To, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Jama'a, barkanmu da safiyar Juma'a, Juma'a ta Mubarak. Allah ba mu albarka da ke cikin wannan rana. Allahu akbar. Jiya wala saka mai da alkhairi, yana cikin ƙasar Nijar, yana kuma daga cikin ƙasa, muna tattaunawa. Ya ba da kyakkyawar shaida da kuma tambaya da muka yi, muka ce hanyoyi da muke so mu gani ko wanda hanyoyi wanda na ciyar da ƙasar Nijar gaba da ciyar da 'yan ƙasa gaba. Muka ce harka ta wadda ita ce duk duniya take takama da ita, harkar noma, wanda kowa ya gani yadda Allah saka ma sarkin Junjun da alkhairi, yadda yake ta ba da shawarwari da sauransu. Ya ce wallahi akwai tsari na noma wanda ake yi, tabbas shi shaida ne, ya gani kuma ya tabbatar wannan tsari da ake yi na noma da aka ɗauko, in dai sha Allah, insha Allah, in dai an ci gaba da wannan tsari na noma ka'in da na'in, to Nijar ta ɗauko wata hanya, wata turba wadda za a kai gaci, za a yi nasara a magance matsalar cimaka, matsalar yunwa, matsalar rashin abinci sai ta zama tarihi, ya ce, a Nijar. Da haka wannan abu ne mai kyau. Yau duka ƙasashe da suka fara, kowace ƙasa a duniya abin da ake farawa da shi shine haɓaka noma, noma da kiwo. Idan ya zamanto cewar ku ƙasashen ku ya zamanto akwai maganar noma, noma an sa noma a gaba, to matsala ta abinci in dai aka fi ƙarfinta, ƙarfin abinci, dole sai ka tara kuɗi. Ya uwa, shi a ka'ida ta rayuwa ta ɗan adam, daga kafi ƙarfin abincin da zaka ci ka sha, kana da wannan, to sai ka tara duniya, sai ka tara kuɗi, dole ne, tunda daman kuɗi ciki ne baya barin kuɗi. To inda aka wadatar da abinci, noma, aka wadatar da kayan abinci suka samu, ƙasa aka fi ƙarfin abinci. Wannan gorace-goracen da duniya take mu da Algeria har ta ɗauko gori tana yi na taimako da take ba da, mi take kan mutane? Wani taimako ta kawo? Abinci fa. Wannan abun takaici ne, abun kunya, har a zo ana yi ma mutane gorin mun ba ku taimako, wani buhu 20 na shinkafa ko buhu 20 na hatsi, an fa ƙarfin shi wallahi. Dukkan mu ba mu ji daɗin abin ba da muka anshi wannan taimako, wannan kyauta. Ba roƙon su ne aka yi ba, su ne suka ga dama suka ba da. Dan kar a maida su ga an ci musu mutunci, an yi rashin mutunci. America motoci ta ɗauko ta ba da sama ga guda 10 wani abu, manya manya na miliyoyin kuɗi, aka ce ba a so, aka maida mata abinta. Amma su ana ganin suna profite da addini, wa'annan ƙasashen na Larabawa suna ci ma mutane mutunci, sai su zo da suna addini, sun zo su kama talaka taimako su ba talaka, da gwamnati ya ansa ya ba talaka, sai su dawo gobe suna cewa suna ka taimako. Dan haka magana an sa taimako ko daga gidan uban wane ne, muna buƙata a tsaye da shi. Magana an sa taimako ko daga gidan uban wane ne, dan Allah da Nabi sai na space tsaye da shi, a tsaye da shi. Idan muka tsaye da an sa taimako, to dole za mu dinga tashi da kanmu, mu yi ƙoƙari yadda za mu gina kanmu, mu gina al'umma, mu gina bayanmu. Wannan shine magana. Kowa a sa mai yayi tsaye tsayin daka akan yadda za ya gina rayuwarsa kowa. To in muna gina kanmu, magana ta ƙare.